Ƙarya sai dai Allah ya isa mana kawai daga mun ce ga abin da Ƙur'ani ya ce ka ce mana mu ƴan tatsine ne. In na rama fa ban yi laifi ba a gurin Allah. Domin na ce eh gaskiya ne, duk uwar da take tsinan na ce ta haifi irin ka zai gaya mana haka.
Lada ma za a baka.
Lada ma za a ban.
Lada ma za a.
Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi.
Lada ma za a baka.
In dai ba tsinan na uwa ba ba ta ce da Qur'ani ta tsine.
Gaskiya ne.
In ta haifi kuma shi ma ita haka shi haka to ya faɗa. Ba laifi muka yi Allah ba mun rama. Haƙurin sai ku faɗa sau 100 ba mu rama sau 1 ba. Jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Muna da baki rama fa. Zage-zagen da kuke mana muna da 'yancin mu rama.
Gaskiya ne.
Dan kuma mana ƙarya. Babu wani musulmi da zai ce shi ɗan ƙalaƙata ne ko ɗan tatsine ne, sai dai Allah ya isar mana. Kuma ba abin da ya rage kai illa wannan sharrin cewa muka yi dai baka da hujjar da zaka ce Annabi Muhammadu ya karanta abin da ba Qur'ani ba ne, baka da wannan ilimin. Wai bai yi magana ba? To, eh haka shikenan da yazo da Allah ya shekara 40, a shekara 40 bai yi magana ba? To a shekara 40 mata tara, ranar girkin Aisha Allah ya kara min yadda da ita. Da Allah a ranar girkin ta in ta kawo abinci ta aje mai take cewa a wurin tabarma, in ya gama za ta kwashe kwanuka mai take ja mai yake cewa da ita. Shi ma nan duk addini ne. So da haka wannan ƙarya yau ko jahilin da bai da adalci ya san Alƙur'ani ba ta tsine ba ne, ya san Alƙur'ani ba ƙalaƙata ba ne, kuma ya san iyayenmu ba su raɗa mana wannan sunan ba. Munafukai dai tunda hujja ta gagare su sun ɗora mana sunan. Kuma in Allah ya yarda sharrin ku sai ya koma kanku. Wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli. Yanzu muna da yancin mu ce kuma dukan ku ƴan Boko Haram ne, kuma ku kuka kyankyashe ta, amma saboda adalcin Qur'ani ko muna so mu haka sai Allah ya ce ku yi haƙuri irama muku. Wai kaji dan Boko Haram shi zai ce da mai Qur'ani dan tatsini. Har yanzu masifa tana nan tana ci da wuta. Wai shi zai buɗe baki ya ce wai karatun Qur'ani fitina ne. Mu ba mu da bakin da za mu rama ne, muna fada bakin. Bakin da ashar ana yaro ma bai iya sa wando ba ashar yake. Balle dogo da farin gashin sa, Allah na tuba. Ba wai rashin kunya ce ba iya ba, Qur'ani ke taka mana birki ne kawai a ciki. Da sharrin da kuke mana da kazabin da kuke mana duk Allah muke barwa. Kuma yana mana aikin tunda kuma ba ku zauna lafiyar ba. Kawai ku yi mutane ƙarya, sharri, tatsine, ƙalaƙato, saboda bala'in sharri ba wani addini tatsine ko ƙalaƙata, in ma da shi na yin iskan duniya ne. Musulmi kawai sunansa musulmi. Kowa ya taso, wai da ka ce ƙur'ani ya ce me ƙalaƙato? Shikenan ka a ƙi faɗa. Duk ilimin mai ilimi, bari mu yi muku ƙalubalen da ba kwa so. Da wanda ya mutu in yana dawowa ko in yana ji, da na yau da wanda zai zo gobe, bai isa ya ce maka Allah zai tambaye ka wani abin da ba Ƙur'ani ba ne. Wallahi bai isa ba. Duk wanda ya rubuta nashi ka ce to ga yamin da Allah ya ce zai tambayen nashi. Ni ko ina da ayoyin da Allah ya ce za mu tambaye ku Ƙur'ani. To bari ku ji wannan ayi. Fa in kazzabuka, duk ka gama kaf sun ƙaryata ka, sai Allah ya ce na kaya ka tafi maƙabala. Fa qulli amali, ka ce musu aiki na da nake da Qur'ani in an je lahira ni ya shafa, bai shafe ka ba, bai shafi uwarka ba. Walakum amalukum, aikin ku ku ya shafa na kungiyancin da kuke yi. Antum bari'una, ku masu yin watsi ne mimma a'amalu, da abin da nake aiki da shi. Wa ana bari'un mimma ta'maluna, ni ma mai watsi ne da duk wata ƙungiya a duniya, ba abin da ya hada ni da ita. Wannan aya ita ma ba haka tace ba ne.